Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ina mana fatan alheri gaba ɗaya da fatan an sha ruwa lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, Allah ya karɓa mana ibadunmu. A ci gaba da tarjaman Qur'ani da muke gabatarwa, idan ban manta ba, darasinmu na jiya mun gama suratul Tariq, wanda shine darasi na 16, wanda yau za mu tashi daga darasi na 17 insha Allahu ta'ala. Ita ce suratul A'la kenan, sabbi isma rabbikal a'la. Allah ya fara ta da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sabbih isma rabbikal a'la. Alladhi khalaqa fasawwa, والذي قدر فهدى, والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى، الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. Suratul A'la sura ce makkiya, ma'ana ta sauka a Makka kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa garin Madina. Tana da ayoyi ɗaiɗai, ayoyi guda 19. Allah subhanahu wata'ala ya fahimtar da mu, ya ba mu ikon tarjama ta daidai. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu. Allah ya fara ta da Bismillahir rahmanir rahim, yana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da duk wani mai imani har zuwa tashin alkiyama. Sabbih isma rabbikal a'la, ka tsarkake sunan Ubangijinka al'a'la, wanda yake mafi ɗaukaka, wanda ya ɗaukaka wajen zatinsa, ya ɗaukaka wajen ƙadr, sannan ya ɗaukaka kuma wajen ƙahar. Dama akwai ulul qadri, ulul zati, ulul qadri, sannan kuma ulul qahar. Maɗaukaki ta ɓangaren zatinsa, maɗaukaki ta ɓangaren kaddaransa, kaddar duk abun da ya shirya shine wanda yake sama, ba wani wanda ya kauce masa. Sannan maɗaukaki ta ɓangaren rinjayensa, ya rinjaye kome da kome. To ka tsarkake sunansa al'a'la, ismu tafdil ne na Ali, al'ali ko al'a'la shine mafi ɗaukaka. Wane ne shi? Allah zai khalaqa, shine wanda ya halicci ɗan adam, fasawwa, kuma ya daidaita shi, ya daidaita halittansa kamar yadda ake gani ko yawwa. Wallazi qaddara, Allah shine wanda ya kaddarta halittan ɗan adam, fari da baki da dogo da gajere da mai kiba da mara kiba da siriri da mai haƙuri da mara haƙuri, duk Allah shi ya kaddarta wannan, da duk wasu abubuwan da suke faruwa a duniya Allah ne ya kaddara su. Fahada, sannan ya shiryar da kowanne zuwa ga abin da ya dace da shi, ya shiryar da kowace halitta zuwa ga abin da ya dace da ita. Wallazi shine wanda dai akhrajal mar'a, wanda ya fitar da makiyaya. Idan aka ce mar'a shine duk wani abun da dabbobi suke ci, ko abincin dabbobi, ciyayi, ganye, wane ne, duka su ne almar'a. Allah ne ya fitar da su. Faja'alahu, Allah ya sanya wannan makiyayan nan ghutha'an, ta koma karmami, ahawa, wanda ta karkata zuwa ga baki. Gutha bayan idan dabbobi suka dama ya kasance kore, to in ya ɗan bushe haka dabbobi suka shiga suka ci, to sai ya koma ahawa, sai ya koma kaman baki haka gaba ɗaya, sai ya koma karmami wanda ya koma kaman baki haka, kaman dai ba shi ba ne wanda jiya ya zamanto kore shar ɗin nan ba. Allah ya koma magana da manzo Allah ce sanuqri'uka ya Rasulullah, za mu karantar da kai Qur'ani, fala tansa, ta yanda ba za ka manta ba. Ko yawa, kamar yadda ce la tuharrik bihi lisanaka lista'jala bihi, inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi qur'ana thumma inna alaina bayana.
Da haka sanuqri'uka, za mu karantar da kai Qur'ani, fala tansa, ta yanda ba za ka manta ba. Illa ma sha Allah, sai dai abin da Allah ya so, abin da Allah ya so ka manta. Abin da Allah ya so ka manta, Allah yakan sa ya manta da wani abu, ya shafe wasu ayoyi, ya mantar da shi su, ya shafe su ta ɓangaren karatunsu da hukuncinsu gaba ɗaya, ya mantar da manzon Allah. Ko kuma a'a, in Allah ya ga dama ya shafe karatun, ya shafe karatun sannan kuma ya bar hukuncin duka Allah subhanahu wataala. Wani lokaci kuma a shafe hukuncin duka, a yi abun nan, a shafe hukuncin kuma a bar karatun duka. To duka illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so. Innahu, domin shi Allah subhanahu wataala, ya'lamul jahra, ya san abin da yake bayyane, wa ma yakhfa, da abin da yake ɓoye, ko kamar inda yake sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar. Daidai ne da wanda ya bayyana, da wanda ya ɓoye, da wanda ya fita fili a cikin da rana, da wanda ya shiga cikin duhun dare, duk ɗaya ne a wajen Allah, ko yawa. Ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur, ya san ha'incin ma idanu da kuma abin da zukata suka ɓoye gaba ɗaya duk ya sani. Wa nuyassiruka, Allah ce za mu sauƙaƙa maka, za mu sauƙaƙa maka ya Rasulullah, lil yusra, zuwa ga sauƙi. Ma'ana za mu sauƙaƙa maka zuwa ga, za mu sauƙaƙa maka wajen isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Ko kuma wasu malamai suka ce za mu sauƙaƙa maka zuwa ga aikata ayyuka nagari wanda za su kai mutum zuwa ga aljanna, za mu sauƙaƙa maka aikata su, ko kamar yadda kaga shine babu, ba a taɓa samun wani wanda ya bauta ma Allah irin shi ba, kuma ba za a taɓa samu ba, saboda Allah subhanahu wa ta'ala sauƙaƙe mai. Fa zakkir, Allah ya ce ma ya Rasulullah ka tunatar, in nafa'ati dhikra, amma in tunatarwan za ta yi amfani. Ana zuwa tunatar da inda za ta yi amfani ne, ko in ba za ta yi amfani ba, ba ce mutum yayi ba. In nafa'ati dhikra sai zakaru, da sannu zai tuna, man yakhsha, wanda yake jin tsoron Allah subhanahu wataala. Karo farko ana tunatar da shi, zaka ga zai tuna wanda yake jin tsoron Allah subhanahu wataala. Amma wa tajannabu al ashqa, al ashqa mafi taɓewa, shi kuma zai nisanci tunatarwar ma. Da an fara magana addini ce kaji kai kaji su ana zaune lafiya, ta dinga kama mutanen addini. Addini kawai mu ba aikin Allah muke nan ba, mu ba magana addini muke ba, mu kaza kaza kaza. Yawwa, kawai addini just wani abu ne wanda zaka ɓoye a cikin zuciyarka kawai in ka ci ka bauta ma Allah da shi. Da haka shi ba ma so wajen harkar kasuwancin mu, wajen ofis ɗin mu, wajen wane ne wane ne ɗin mu, wajen masana'antar mu ta dinga kawo mana wani magana addini, duk ba ma son wannan. To wa'annan su ne al-ashqa. Wannan wanda ya siffantu da wannan shine al-ashqa, mafi taɓewa, ba ma shaqiyun ba ne, a'a, al-ashqa. Wane ne al-ashqa din? Allazi yasla an-nar al-kubra, wanda zai shiga wuta wacce take mafi girma. Al-kabira shine mai girma, al-kubra kuma ismu tafdil ne, mafi girma kenan, ko saghira ƙarama, sughra mafi kankanta kenan, ko yawa, kamar yadda kabir babba, akbar mafi girma kenan. Yawa, allazi yasla an-nar al-kubra shine wanda zai shiga wuta ya konu da ita, ko al-kubra mafi girma. Idan ya shiga wutar nan, thumma la yamutu fiha, sannan ba zai mutu a cikin ta ba, wala Yahya, kuma ba zai rayu ba, ba zai rayuwa mai daɗi ba, kuma zai mutu ba balle ya huta ba. To sai Allah ya ce qad aflaha man tazakka, lalle man tazakka, wanda ya tsarkake zuciyarsa da ayyukansa daga shirka da sabo, aflaha, lalle wannan ya rabauta, lalle ya rabauta, ko da ma'ana ya samu abin da ake so kenan. Wa zakara sma rabbihi, wanda ya tuna ubangijinsa, ya ambaci sunan ubangijinsa, fa salla, yayi sallah kamar yadda aka umurce shi. Allah ce bal tusiruna alhayata ad-dunya, ya ku yan adam, kawai dai ko kuna fifita rayuwar duniya, wal akhiratu khairu wa abqa, ita lahira kuma ita ce khairun, ita ce mafi alheri, wa abqa, ita ce mafi wanzuwa. Inna hadha, lalle wannan magana da aka faɗa maku na bal tusiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairu wa abqa, la fi suhufil ula, yana daga cikin littattafan farko, ma'ana littattafan da aka saukar da na farko, su ma akwai wannan maganar nan a ciki. Kamar mai tambaya ce su wanne ne littattafan farko? Sai Allah ce sufi Ibrahim wa Musa, littafin Annabi Ibrahim da kuma Musa alaihi salam, duka akwai wannan maganar nan ta bal tusiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Akwai maganar da wannan maganar nan ta cewa ana fifita rayuwar duniya akan lahira, ko kuma alhali ita lahira ita ce mafi alheri, sannan wa abqa ita ce mafi wanzuwa, kamar yadda Allah ya ce ma indakum yanfad wa ma indallahi baq, abin da yake wajen ku mai karewa ne, wa ma indallahi baq, abin da ke wajen Allah subhanahu wataala na lahira aljanna kenan shine baq, shine wanda zai wanzu. Allah subhanahu wataala ya ba mu abin da yake wajen sa. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya karɓa mana ibadunmu.
Kuma za mu tsaya a ƙarshen suratul A'la insha Allah. Darasin mu na gobe za mu ci gaba daga suratul Ghashiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.